يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 5 ga watan Rabi'u Sani, a yau 5 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1437, wanda ya zo daidai da sha ishirin ko 15, 15 ga watan 1, miladiya 2016. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh, a wannan shine darasinmu na 38 ko? Shine darasinmu na 38. Karatun da ya gabata mun karanta dangane da abin da ya shafi yadda aka yi wa Sayyidina Ali bin Abi Talib mubaya'a. Mun zo kan gaɓar ƙarshe inda malam yake cewa ahlus sunnati mujmi'una ala anna afdalas sahaba ba'da Usman bin Affan huwa Ali bin Abi Talib. Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa mafifitan falala a cikin sahabbai bayan Usman ibn Affan shine Ali bin Abi Talib. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa da rahma, yana cewa al-mansusu inda Ahmad bin Hanbal, abin da yake a nafsi a wajen Imamu Ahmad ibn Hanbal, tabdi'u man tawaqqafa fi khilafati Ali, a bid'antar da wanda yayi wuqufi dangane da khalifancin Sayyidina Ali. Ma'ana bai ce Sayyidina Ali khalifa ba ne, kuma bai ce ba khalifa ba ne, shine wuqufi. Ma'ana shi bai tabbatar da khalifancin ba, shi bai kore ba. To wannan a gurin Imamu Ahmad, abin da aka samo daga nassoshi da yawa daga Imamu Ahmad shine cewa wannan dan bid'a ne. Wa qala, ya ce huwa adallu min himari ahlihi, ya fi jakin gidansu bacewa. Wanda bai ci, kun ga a nan ina ga wanda kuma zai ce bai dara khalifancin ba. Wannan ana magana wanda zai ce ni ban sani ba khalifa ne ko ba khalifa ba. Wannan shine wanda ya tawaqqufi. To wannan shine Imam Ahmad ya ce huwa adallu min himari ahlihi, ya fi jakin gidansa, jakin mutanen iyalansa bacewa. Wa amara bi hijranihi, kuma ya ce a kaurace masa. To kaga ashe wanda zai ce bai da khalifancin Sayyidina Ali bin Abi Talib ba gaba ɗaya, bai da khalifa ba ne, babu ko shakka wannan gurin malamai dan bid'a ne kuma batacce ne. Fa ahlus sunnati mujmi'una, ahlus sunna sun yi ijma'i, sun haɗu ala anna afdalas sahaba, mabibicin falala cikin sahabbai, ba'da rasulillah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakarin, shine Abubakar, summa Umaru, sannan Umar, summa ikhtalafu, sannan sai suka yi saɓani, kama zakarna fi Usman wa Ali, kamar yadda muka ambata suka yi saɓani dangane da Sayyidina Usman da Ali bin Abi Talib, waye yafi wani a falala. Sun ijma'i Abubakar ya fi dukkan sabon manzon Allah falala, sannan Sayyidina Umar yake bin shi a daraja. Amma dangane da Sayyidina Usman da Aliyu an samu saɓani, wasu sun ce Sayyidina Usman sannan Ali bin Abi Talib, wasu kuma sun ce Ali bin Abi Talib sannan Usman ibn Affan a wajen falala. Wal jumhur, jamhurin malamai, ala anna Usman afdalu min Ali, cewa Sayyidina Usman ya fi Aliyu falala. Wannan shine ra'ayin jamhurin malamai. Summa tabaqu ba'da zalika, sannan suka yi ittifaki ala anna Ali bin Abi Talib rabi'ul khulafa, Sayyidina Ali bin Abi Talib shine khalifa na huɗu. Wannan ittifaki ne ba saɓani. A khalifanci mun ce Sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Ali, wannan ba saɓani. A wajen falala suka ce Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, kamar yadda suke a jerin khalifanci. Wannan shine ra'ayin jamhurin malamai. A wasu suka ce Sayyidina Abubakar, Umar, Aliyu, Usman.
Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. To sai malai ya ce al-mabahasu sani, ɓangaren bincike na biyu, ahammul ahdasi fi khilafati Ali radiyallahu an, mabi mahimmancin muhimman abubuwan da suka faru a zamanin khalifancin Ali bin Abi Talib. Anan malam kai tsiya tafi zuwa ga ma'arakatul Jamal, yaƙi na Jamal da aka yi. Amma a bugun da ya yi bayan wannan ya ɗan yi ɗan takaitaccen bayani dangane da khalifancin Sayyidina Aliyu, cewa khalifanci ne da ba a samu damar da buɗe-buɗe ba kamar yadda aka yi a zamanin Sayyidina Umar da Usman. Zamanin Sayyidina Abubakar ya yaƙi ma'abota ridda. Sayyidina Aliyu ya zo cikin wani lokaci da al'umma ta samu kanta cikin wani yanayi mai wahala, mai rintsi, kamar yadda za mu karanta. Da haka sai abin ya dawo kurin cikin gida. Ba a samu lokaci da aka dumfari wasu garuruwa ba wanda suke na kafirai, ta yadda za a yaƙe su a shigo da su cikin addini, ko a ma'ana su ba da jizya, ya zama an buɗe gari. Waɗannan abubuwa ba su samu ba saboda yanayin da Sayyidina Ali ya samu kansa a ciki. To don haka iyakaci da an ɗan samu wasu 'yan abubuwa da ba a rasa ba a wajen nahiyar Faris. Sa misali tarzoma ta taso kama a Khurasan zamanin Sayyidina Ali, ya tura kuma mutane a je a murƙushe ta, addini ya ci gaba da wanzuwa a wannan wurare. An sami 'yan guri ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma dai fathu kamar yadda aka yi a zamanin Sayyidina Umar da yadda aka yi a zamanin Sayyidina Usman, to a zamanin Sayyidina Aliyu ba a sami irin wannan dama ba. Mabi fitowar abubuwan da suka faru su ne waɗannan abubuwa da malam zai ambata mana. Malam ya fara da ma'arakatul Jamal, yaƙi na raƙumi. Aljamal raƙumi kenan, ma'araka kuma kamar ka ce yaƙi ko fafatawa, wanda ya faru sanata 36, shekara ta 36 bayan hijira. Za mu karanta abin da malam ya rubuta, sannan sai mu zo mu bayani filla-filla, saboda wannan ma'arakatul Jamal tana ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙen da a kansu wasu suka ginu suke kafirta da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana da kyau, kuma yaƙi ne da yake an cika shi da ruwayoyi wanda ba su inganta ba, wanda idan mutum ya be su ya karanta kuma ya ɗauke su, to babu ko shakka zai faɗa kan mutuncin wasu cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da cewa ɗan gwargwadon abin da nake bibiya, sai nake ganin yawanci masu faɗawa zagin sahabbai a dalilin abubuwan da suka faru, to yawanci dama suna da datti a zuciya. Dalili kuwa, ruwayoyin da suke ɗauka suna amfani da su suna gina ƙiyayyar sahabbai a kansu. Sai ga kuma akwai ruwayoyi kishiyoyin waɗannan ruwayoyin. In ba kuma ta ba, karatunmu na baya mun ce an yi saɓani cewa Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam sun yi wa Sayyidina Ali mubaya'a ne a dole ko kuma suna so. Duka ruwayoyin biyan akwai su a littafai. Akwai ruwayoyin da suka zo cewa dole ce ta sa suka yi Sayyidina Ali mubaya'a, ba wai dan sun yarda ba, suna so ba. Akwai kuma tarin ruwayoyi da suka nuna cewa sun yi ne tsa'i'ina, suna masu da'a da biyayya da su kuma da sanin ya cancanta ya zama khalifa. To kaga wanda yake da datti a zuciyarsa dangane da Talha da Zubair, idan ya zo sai ya kawar da kai da ruwan da suka nuna cewa sun yi da'a, sun yi mubaya'a ne cikin da'a da biyayya, sai ya ɗauki waɗannan domin su yake so. Shi yasa kar ku manta da ƙa'idojin da malam ya ambata mana a farkon wannan littafi, cewa duk wata riwaya da za ta umarta sahabbai da ƙimarsu da darajarsu, ya ce to mu koma zuwa ga asali. Shine asali Allah ya yabe su ya kuma nuna mutanen ƙwarai ne. Ba ka da aya a cikin Alkur'ani da za ta zo ta soki manya-manyan sabon manzan Allah ko ta soki sabon manzan Allah ka ce ga aya ta ce sabon manzan Allah ɗin nan maciya amana ne, ba ka da ita. Duk ayoyin da mutane za su ɗauko, makiya sahabbai suke ɗauko a cikin Alkur'ani suke akan sahabbai ne, za ka tara ayoyi ne akan munafikai. Balma saboda toshewar basira da kuma datti da ke cikin zuciya, ba ma sa kallon inda Allah ya nuna cewa jama'an nan fa biyu ne ba ɗaya ba ne. Yanzu in ka ce kana maganar sabe ce ku ce dukkan su mutanen ƙwarai ne, ai a cikin suratul Tauba sai ce Allah ya faɗa halayen, sun yi wa Annabi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To a cikin suratul Tauba din kuma Allah ya yi bayanin cewa fa waɗannan mutanen da yake bayani ba su ne sahabban Annabi ba.
Wa yahlifuna billahi innahum laminkum, sai Allah ya ce me? Wa ma hum minkum. Suna rantsuwa da Allah suna cikin ku. Allah ya ce ba sa cikin ku. Su waye suke rantsuwa da Allah? Munafikai. Suna rantsuwa da Allah kan suna cikin wa? Sahabban manzon Allah. Sai Allah ya ce wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Kaga aya ta nuna mutane biyu ne. Sannan a cikin dai in ka duba wani hikima ta Ubangiji, ayar da Allah ya bi sahabbai, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Bayan wannan aya sai Allah ya ce me? Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ku duba ayat ta yabi sahabbai as-sabiquna al-awwaluna, sai Allah ce wa mimman haulakum, wanda suke gefen ku, ku da ake magana, ku da aka yaba, to ku sani a gefen ku akwai wasu ba sa cikin ku, munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi. Kaga kenan ayat ta wanda kenan sun fi ne. To da haka babu wata aya da zaka ɗauko a cikin Alkur'ani ka ce ta suki sabon manzon Allah, sai dai in mutum yana da datti a zuciya, yana da gaba da kiyayya. To duk lokacin da za ka karanta riwayoyi a cikin littafin tarihi, musamman littafin Imam Tabari ko cikin Bidaya wan Nihaya, ko ta riwaya ta sahabbai sun wani abu mara kyau kamar yadda muka karanta a baya, to sai ka kalli al-aslu shine Allah ya yabe su. Wannan abin da aka ce ɗayan biyu, ko dai bai inganta ba, in bai inganta ba kaga ba ma wani abu sai ka watsar da shi, dama ya ci karo da aya Alqur'ani. In kuma a riwaya ce da sanadinta duk ya inganta, to ba ka da abin da za ka yi illa ka ba su uzuri na mutuntaka, na kasance wasu mutane ne za su iya faɗa cikin waɗannan abubuwa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki tuni ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal ansari wal muhajirin wal ansari allazina taba'uhu. Kaga Allah ya riga ya yafe musu ko da ka ɗauki wannan abu ya faru. To haka wannan ma'arakatul jamal akwai ruwayoyi da yawa da aka kawo ta hanyar Saif ibn Umar, ta hanyar Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya da wani su ruwayoyi da suke faɗan munanan abubuwa. A gefe guda kuma akwai ruwayoyi masu kyau da yawa ma daga cikin sun inganta cewa waɗannan sahabbai ɗin kuma ba haka suke ba. To idan mutum bai da dattin zuciya, da ya zo ya karanta waɗancan, da ya je gaba kuma zai karanta abin da zai wanke masa wannan, sai ya tafi akan al'aslu. To da haka wannan ma'arakatul jamal tana cikin yaƙin da aka gina wannan gaba da ƙiyayya akai, kuma ake ta zagin da yawa daga sabon manzon Allah akai. Malai ce lamma buyi a Ali bin Abi Talib, yayin da aka yi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a ya zama khalifa, ista'zana Talhatu wa Zubairu Ali radiyallahu anhu fi zahabi ila Makka. Sai Talha da Zubair suka nemi izinin Sayyidina Ali, shine ista'zana, sun nemi izini. Izinin wa suka nema? Ali bin Abi Talib, kan fi zahabi ila Makka, kan ya ƙyale su tafi Makka. Suna neman izini za su tafi garin Makka, kasancewar su manya masu daraja da kima ba za su iya fita ba tare da sun sanar da khalifa ba, kuma a lokacin Sayyidina Ali yana cikin Madina. Fa'azina lahuma, sai musu izini. Faltaqaya hunaka bi ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha. Can sai suka game da ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita ba dama da ta je aikin haji bata dawo ba, har abin da ya faru na kashe Sayyidina Usman ya faru, tana Makka. Da suka je sai suka haɗu da ita. Wa kana al-khabaru qad wasala ilaiha, labari ya ishe ta, ya isa gare ta, anna Usman qad qutila radiyallahu anhu, Sayyidina Usman ba an kashe shi. Fajtama'u hunaka fi Makka, sai suka haɗu a can a Makka, ga Talha, ga Az-Zubair, ga Nana Aisha. Wa azamu ala al-akhdh bi sa'ri Usman, suka yi niyya, suka kulla niyyar ɗaukan fansa kan kashe Sayyidina Usman, cewa lallai waɗannan da suka kashe shi, tunda an san su ko kuma an san wasu daga cikin su, an san ma jagorori, tunda abu ne da aka yi wajen kwanaki suka ɗauka a Madina suna kai kawo, an gaggan su, to a tattaro su waɗannan a yi musu hukuncin da Allah ya ce a yi. Faja'ala Ya'la bin Munyata min al-Basra, faja'a Ya'la bin Munyata min al-Basra, sai Ya'la ibn Munya ya zo daga Basra. Ya'la ibn Munya, Munya ɗin sunan mace ne, baba shi ce, shi sunan shi Ya'la ibn Umayya ibn Abi Ubaida, da haka ya shahara da dangane zuwa ga mahaifiyarsa, a sahabi ne. Sai shi kuma ya baro Basra ya zo. Waja Abdullahi bin Amir min al-Kufa, shi ma Abdullahi ibn Amir shi bai baro Kufa, lokacin shi ne gwamna a Kufa, shi kuma ya baro ta, shi ma ya zo. Wajtama'u bi Makka, suka haɗa a Makka.
Alal akhdh bi sa'ri Usman radiyallahu anhu. Duk suka haɗu suka ce mu ba sai mun ga bayan waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Fa kharaju min Makka. Daga nan da suka haɗu suka tattauna, sai suka ce to yanzu ya za a yi, me ya kamata a yi? Suka ce to mu tafi Basra. Suka zaɓi garin Basra su je can, saboda a garin Basra akwai masoya Sayyidina Usman da yawa. Da haka su je can su tattauna su ga yaya za a ɗau wannan fansa ɗin. Fa kharaju min Makka, suka fita daga Makka, biman taba'ahum, da waɗanda suka bi su, ila Basra, zuwa garin Basra, yuriduna qatlata Usman, suna so su kama waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Wa zalika annahum yarawna annahum qad qassaru fi ad-difa'i an Usman, saboda su suna ganin sun fayi sakaci wajen kare Sayyidina Usman. Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam da waɗannan sahabbai, sai bayan kashe Sayyidina Usman, sai zuciyarsu take raya musu cewa ya aka kuka bari aka kashe shi? Dan me ba ku tsaya kun kare shi ba? Dan me jinin ku bai tafi ba? To wannan abin da zuciyarsu take zargin su da shi, shi yasa suka ce to lalle za mu tsaya sai an ɗau fansa akan kashe shi. Wa kana Ali radiyallahu anhu fil Madina, Sayyidina Ali yana Madina. Wa kana Usman bin Hunayf radiyallahu anhu waliyan ala al-Basra min qibali Ali bin Abi Talib. Lokacin Usman ibn Hunayf shine gwamna a garin Basra ta ɓangaren Ali bin Abi Talib. Ma'ana shine Ali bin Abi Talib ya sanya. Bayan Ali bin Abi Talib ya zama khalifa, ya dan caccanza wasu daga cikin khalifofin a gwamnonin da ya samu na zamanin Sayyidina Usman. Wasu kuma sun bari ya tura madadinsu. Da in ka bi ruwayoyi na tarihi, abin yana faruwa jin an kashe Sayyidina Usman, wasu sai suka baro garuruwan da suka nufo Madina. Kun ga an bar garuruwan kenan ba wakilai. To Sayyidina Ali yana hawa sai ya ce kai wani tafi guri kaza, ya dan caccanza wasu. To wannan Usman ibn Hunayf shine khalifan shi, shine wali a gwamna a garin Basra ta ɓangaren Ali bin Abi Talib. Falamma wasalu ila al-Basra, da suka isa garin Basra, arsala ilaihim Usman bin Hunayf, sai Usman bin Hunayf sai ya aika musu, yace ma za turiduna, me kuke so, me kuke nufi, me ya kawo ku? Qalu, suka ce nuridu qatalata Usmana, muna son a bamu wanda suka kashe Sayyidina Usman, shine bukatan mu. Wa qala lahum, sai ce hatta ya'ti Ali, to gujira sai Sayyidina Ali ya zo. Wa mana'ahum min ad-dukhul, ya ma hana su shiga garin Basra ɗin, kujira. Summa kharaja ilaihim Jabala. Wannan ya nuna kun ga ba su shiga garin ba. Da suka zo sun kusa shiga garin, gwamnan Ali bin Abi Talib ya tare su, me kuka zo yi? Tunda sun to da jama'a da runduna, ga Nana Aisha, ga Talha, ga Zubair, ga manya-manyan sahabbai wanda suke tare da su. Ina za ku? Suka ce abin da ya kamo nan Basara, muna so a bamu wanda suka kashe Sayyidina Usman. Me suke nufi da a bamu? Me yasa ba su je Madina ba? Malamai suka ce abin da yasa ba su je Madina ba, saboda na ɗaya ba su da kes da Sayyidina Aliyu na cewa ba su yarda da khalifancin shi ba ko za su yi faɗa da shi. Sannan na biyu, garin Madina gari ne mai alfarma, kuma waɗannan da suka kashe Sayyidina Usman zuwa suka yi da garuruwa. To sannan abu na uku, sai suka duba ina ne in sun je za su samu magoya baya da za su yi ƙarfi, shine Basara. Sai suka tafi Basara ɗin, saboda a can akwai wanda za su goya musu baya tare da su. To suna wannan yanayi an hana su shiga garin, an ce sai Sayyidina Aliyu ya zo. Summa kharaja ilaihim Jabala, sai wani mutum da ake kira Jabala sai ya fito. Wa huwa ahadul ladzina sharaku fi qatl Usman, shi yana cikin wanda suke tarayya wajen kashe Sayyidina Usman. Ku fahimci wannan kadiyar da kyau, su ake nema. Idan ya bari Sayyidina Aliyu ya zo, aka tattauna aka fahimci juna, to kaga kansu za a dawo. To yanzu bari su yadda kowa ma ta hada da kowa ma, yauwa a hargitsi kowa ma ya zama abin ya shafe shi. Dan haka sai ya zo faqatalahum, sai ya yaƙi sayyidina su Sayyidina Talha da Zubair da wannan rundunar gaba ɗaya, sai ya yaƙe su yi 700 rajulin, da mutum 700. Da runduna ya fito sai ya afka musu da yaƙi. Fantasaru alaihi, sai suka ci galaba a kan shi, suka murkushe shi, suka gama da shi. Wannan shine wasu ke kira ma'arakatul Jamal as-Sughra. Wa qatalu kaseeran mimman kana ma'ahu, suka kashe da yawa wanda suke tare da shi.
Wanzamma kasirun min ahli al-Basra ila jayshi Talha wa Zubair wa Aisha radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum ajma'in. Da yawa daga cikin rundunar Basra sai suka dawo bayan Talha da Zubair da Nana Aisha. Dama mun ce garin Basra ɗin garin masoya Sayyidina Usman ne. Da haka da yawa sai suka dawo suka ce muna tare da ku. To kun ga wannan mutumin ya fara afkar da yaƙi, har ya fara yaƙar su. Za mu zo mu yi tafsirin abu wannan, malai yana bamu ne a taƙaice da yadda aka yi tafiyar da sauransu, amma dai ina so mu fahimci shi abin da ya rubuta gabanin mu zo mu yi tafsiri. To da haka nan ya bara yaƙi, ga kuma abin da ya samu a kashe wannan. Kharaja Ali radiyallahu anhu min al-Madina ila al-Kufa. Sai da Ali sai ya samu labari cewa ga Zubair, ga Talha da sauran jama'a daga Makka sun nufi Basra dan su je su nemi ɗaukan fansa ga wanda suka ce sai jana Usman. A matsayin shi na shugaban ƙasa sai ga ba zai iya ba, shi ma sai ya fito da jama'a, amma sai ya nufi Kufa, bai je Basra ba. Me yasa ya tafi ilal Kufa? Saboda ita kuma Kufa Alawiyya ce, Basra Usmaniyya ce, Kufa kuma Alawiyya ce. Su Kufa su kuma nan ne ake da mutane dandazon Shi'atu Ali. Da haka shi ma sai ya tafi gurin mutanen Kufa. وذلك لما سمع أنه وقع هناك قتال بين عثمان بن حنيف وهو والي علي على البصرة وبين طلحة والزبير وعائشة ومن معهم. Yayin da ya ji labarin yaƙi ya faru tsakanin Usman ibn Hunayf, wanda shine gwamnan sa akan Basra, tsakanin Talha da Zubair da Aisha. Fa kharaja Ali radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali shi kuma ya fito. Wajahaza jayshan, ya hada rindina, qiwamuhu, adadin wannan rindina, ƙarfinta da yawanta, 10,000, mutum 10,000, limuqatilati Talha wa Zubair, dan ya je ya yaki Talha da Zubair. Wa huna yazharu jaliyan, anan sai malam ya wani ta'aliki, sai ce anan zamu gane, zai fito mana a fili, anna Ali bin Abi Talib huwa allazi kharaja ilayhim. Sai jana Ali shine yanzu ya fito gurin su Talha. Wa lam yakhruju alaihi, su kuma basu fita zuwa gurin shi ba, tunda su da suka tashi daga Makka ba su yi Madina ba, alhali yana Madina, sai suka nufi Basra. Shi ma zai jana Ali yanzu da ya fito sai ya nufe su. To wannan tariki na malam ni bana tare da shi anan, saboda sai jana Ali kasancewa sa khalifa, ba yadda za a yi kana shugaban ƙasa ka ji a wani state an tada hargitsi har abin ya hada da gwamnan ka kuma ka kasa yin wani abu. Shi ma da ya fito anan bai yi laifi ba, dole ne tunanin ɗaukan mataki ne yadda zai kawar da wannan abu, saboda idan aka ce a ba zai fito bai zaman shi, ba zai je murkushi wannan abin da ya taso ba, in ya cinye wannan state din wani za a je, wani za a je, to kuma sai zaman lafiya ma gaba ɗaya sai a shiga ko ina. Da haka a nan shi fitowarsa tana da dalili, akwai mubarriri. Walam yaqsudu qitalahu, su kuma ba su yi nufin yaƙin shi ba, kama tadda'i ba'd at-tawa'ifi, kamar yadda wasu kungiyoyi suke da'awa, wa man ta'assara bihim, da wanda ya tasiranci da su cewa dama can kullun sun nufin su yaƙi Sayyidina Aliyu, da haka maƙiyan Sayyidina Aliyu ne, sai a shiga zagin su da kafirta su. Walau kanu yuriduna al-khuruj ala Ali, da suna so su yi wa Sayyidina Aliyu tawaye, su fito na fito da shi, la zahabu ila al-Madina mubasharatan, da Madina za su tafi kai tsaye, walaysa ila al-Basra, ba Basra ba. Fa Talhatu, Talha yana cikin al'ashara mubashirin bil janna, wa Zubairu, da Zubairu yana cikin al'ashara al-mubashirin bil janna, wa Aisha, da Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin matansa aljanna, wa man kana ma'ahum, da wanda suke tare da su, akwai sahabbai akwai tabi'ai. Lam yahdus qattun, bai taba faruwa ba in ji malam, annahum abtalu khilafata Ali, cewa sun soke sun bata khalifanci sai jana Ali, ma'ana ba su ce shi ba khalifa bane. Wala ta'anu alaihi, ba soke shi ba. Wala zakaru fihi jarhan, ba su faɗi wani suka akan shi ba. Wala baya'u ghayrahu, ba su yi wani mubaya'a ba a matsayin khalifa. Wala kharaju liqitali ila al-Basra, ba su fita dan su yaƙe shi ba a Basra. Fa innahu lam yakun bil Basrati yawma idhan, a lokacin ma baya Basra. Wannan zai gwada maka cewa da Nana Aisha da Talha da Zubair da wanda suke tare da su ba su yi nufin yaƙin Sayyidina Ali ba. Aslan ba su da nufin yaƙin Sayyidina Ali. Kuma da fitina suka so, Madina za su tafi. Da fitina suka so su ce kai Talha kai ne khalifa, ko su ce kai Zubair kai ne khalifa, sai su wani sabon khalifa, duk ba su yi wannan ba. Kuma da fitina suka zo sai su ga sukan Sayyidina Ali, duk ba su yi wannan ba. Su buƙatar su dai ko ma me ake ciki a kama wanda suka kashe Sayyidina Usman a kashe shi. Walidhalika qala al-Ahnaf bin Qais, Dan haka Ahnaf ibn Qais yake cewa laqitu Talhata wa Zubaira ba'da hasri Usmana. Na gamu da Talha da Zubair ba'da hasri Usmana, bayan an kewaye Sayyidina Usman a gidan shi kafin a kashe shi. Wa qultu, nace mata amurani, me kuke umarta ta, me kuke so in yi? Fa inni arahu maqtula, ina ganin kashe shi za yi. Ahnaf ibn Qais zai tambayi Talha da Zubair. Qala, sai suka ce alayka bi aliyin, ka je ka lazumci Sayyidina Ali. Kun ga da suna da gaba akan shi ba za su ce aje gurin shi ba. Qala, ya ce wa laqitu Aisha, na gamu da nana Aisha ba'da qatl Usman, bayan kashe Sayyidina Usman, fi Makka, a garin Makka. Fa qultu, nace mata amurini, me kike umarta ta in yi? Qalat alayka bi aliyin, ita ma ce ka lazumci Ali bin Abi Talib, na hore ka da Ali bin Abi Talib. Wannan duk mala ya kare nuna mana ba su da gaba da Sayyidina Ali. Shi yasa ba ku manta ba da muka zo muna tafsirin hadisin da manzo Allah yake cewa ba mai kin Sayyidina Ali sai munafiki. Muka ce munafinci kala biyu ne, akwai al'amali, akwai al'itiqadi. To wanne ake nufi a hadisi? Wasu malamai suka ce al'amali ake nufi, munafinci da baya fitan mutum daga musulunci. Wasu suka ce ana nufin itiqadi, amma hadisin yana magana wanda zai gaba da Sayyidina Aliyu dan yana Sayyidina Ali, wanda zai gaba da Sayyidina Aliyu dan yana sahabi, wanda zai gaba da shi dan yana musulmi mutum na ƙwarai. Amma banda wani abu ne ya shiga tsakanin suka bata, wannan hadisi bai shafe shi ba. Saboda idan ka bazara hadisin ka ce kurin duk wanda ba san Sayyidina Ali kowane irin yanayi ne munafiki ne, na Fatima ma za ta shiga ciki. Da akwai ran da suke faɗa har ya bar gidan, kamar yadda muka yi bayani a lokacin da muka zo na sharhin hadisi. Sannan Sayyidina Aliyu kasancewarsa na mutum yana iya samun rashin fahimta tsakaninsa da wanda daga cikin sahabbai. Kaga wannan ba zai hada da waɗannan sahabbai ba. Mufawadatun qubayl al-qital, sai abubuwan da aka yi na kai komo, tattaunawa da abubuwan da suka faru gabanin a fara yaƙin. Wa arsala Aliyun al-Miqdad bin al-Aswad, Sayyidina Ali ya aika Miqdad ibn Aswad wal Qaqa ibn Amr, da Qaqa ibn Amr, liyatakallama ma Talha wa Zubair, ya ce su je su yi magana da Talha da Zubair. Wattafaqa al-Miqdad wal Qaqa min jiha wa Talha wa Zubair min jihatin ukhra ala adam al-qital. Qaqa da Miqdad suka haɗu, Talha da Zubair suka haɗu akan kada a yaƙi. Wa bayyana kullu fariqin wajhata nazari, kowanne ya faɗa abin da yake gani. Su wakilan Sayyidina Ali suka ce shi Sayyidina Ali yana ganin yanzu ku bari al'amura su tabbata, a samu nutsuwa, a samu zaman lafiya, za mu bi wanda suke wannan laifi mu kama su, mu zarta musu da hukuncin Allah. Su ma suka ce to ai idan aka yi sakaci ba a yi da wuri ba, waɗanda suke wannan aikin suka shiga cikin mutane suka ɓoye, to kaga zai zama na nan gaba suna iya tunanin su yi wannan aikin. Mu muna ganin kurin tun da an san su a bi su a kama a kashe. Kaga kowa ya faɗi wujatu nazarihi, amma sun haɗu kanka da ayyaki. Fa Talhatun wa Zubairu, malam zai kawo mana bayanin Talha da Zubair ya rayani suna ganin annahu la yajuzu tarku qatalati Usman, baya halatta a ƙyale wanda suka kashe Sayyidina Usman. Wa Aliyun yara, shi kuma Aliyun yana gani annahu laysa min al-maslahati tatabbu'u qatalati Usman al'an, baya cikin maslaha bin wanda suka kashe Sayyidina Usman a yanzu, a yanzu baya cikin maslaha. Bal hatta tastatibba al-umur, a bari sai al'amura sun kwanta, hankali ya kwanta. Fa qatlu qatalati Usman muttafaqun alai. Kun ga a nan kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman duk sun ittifaqi a kai su, kowa yadda aka kashe su, kowa yadda aka kama su. To amma inda aka yi saɓani yaushe za a yi. Wal ikhtilafu inna ma huwa fi mata yakunu zalik, kuna ana aka yi sabanin. Wa ba'da al-ittifaq, bayan an yi wannan ittifaqi cewa kada a yi yaki, amma dai mu ga abin da muke so, wancan suka ce ga abin da suke so. Na maljaishani bi khairi laila, sai duk ɓangarorin suka yi bacci cikin kwanciyar hankali, cikin dare na kwanciyar hankali. Wa bata saba'iyya, mabiya Abdullahi bin Saba su ne as-saba'iyya, kakannin yan Shi'a kenan. Sai suka kwana, wahum qatalat Usman, su ne wanda suka kashe Sayyidina Usman bi sharri laila, suka kwana cikin dare mai baƙin ciki, tunda suna ganin yanzu an fara baɗa ko hanyar tattaunawa. Li'annahu tamma al-ittifaqu alayhi, dan an yi ittifaqi a kansu.
Wa hadha ma zakarahu al-mu'arrikhuna, shine abin da duk malaman tarihi suka ambata. Allazina araqu li hadhihi al-ma'araka, wanda duk suka yi tarihin wannan yaki duk sun ambata hakan ya faru. Ka amsali Tabari, kamar Imam Tabari, wa Ibn Kasir da Imam Ibn Kasir cikin littafin sa Al-Bidaya wan Nihaya, wa Ibn al-Asir da Ibn al-Asir cikin littafin sa Al-Kamil fi Tarikh, wa Ibn Hazm da Ibn Hazm cikin littafin sa Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, wa ghairihim da wannan su cewa an yi wannan ittifaqi din. Inda zalika, to yayin wannan, ajma'a sab'iyuna, sai waɗannan mabiya Abdullahi bin Saba sai suka haɗu su kuma ra'ayahum, sai ra'ayin su ya haɗu ala Allah ya timma hadha al-ittifaq, kafan bari wannan ittifaqin ya cika a zauna a haka. Wa fi sahari, dab da bullowa alfijir, shine as-sahar, lokacin da ake yin sahur, alfijir bai keto ba amma ya kusa. To daidai wannan lokaci, wal qawmu na'imuna, duk mutane na yin bacci. Hajama majmu'atun min as-sab'iyyin jaysh Talha wa Zubair, sai wasu daga cikin magoya bayan Abdullahi bin Saba wanda su suka kashe Sayyidina Usman, sai suka je suka farwa rundunar Talha da Zubair. Wa qatalu ba'da afradil jaysh, suka kashe wasu daga cikin sojojin rundunar, wa farru, suka gudu. Fa zanna jayshu Talha ta anna jaysh Ali qadara bihim, sai rundunar Talha suka ɗauka, a mu da muka ittifaki da waɗancan mutane, me muna bacci za su kama mana hari kuma? Sai suka ɗauka an yaudare su. Kuna gane ai? Fana wa shuje shi aliyin fi sabah, su ma da gari ya waye sai suka je suka ɗan tattaɓa rundunar Sayyidina Ali, shine tanawush at-tanawul, ai suka je suka ɗan tattaɓa su ma suka kai musu farmaki. Fa zanna jayshu aliyin anna jaysh Talha wa Zubair kad ghadar, su ma rundunar Sayyidina Ali suka ce, a to mu da muke ittifaki, me na zo a kawo mana hari? Su ba san an kai wancan hanin da dare ba. Fastamarrat almunawashat, sai aka dinga ɗauki ba daɗi, su je su kai musu, su ma wannan su kai musu, bainal fariqaini hatta kanat zahira, har rana ta daga wajen azhar, shine az-zahira, lokacin da rana ta yi zafi. Fashta'alat al-ma'araka, sai yaki ya ruɗe gaba ɗaya, sai yaki ke ce daga nan yaƙin yake ce. Muhawalatun waqfil qital, abin bai tsaya nan ba, bayan ana yaƙin sun yi ta ƙoƙari kada yaƙin ya ci gaba, shine muhawalat, ƙoƙarin da aka yi ta yi waqfil qital, a tsayar da yaƙin. Wa qad hawala al-kibaru min al-jayshaini, manya daga kowace rundunar biyun, tsakanin rundunar Talha da Zubair da Aisha da rundunar Sayyidina Ali da magoya bayansa, manya daga kowace runduna sun yi ta ƙoƙari waqfal qital, tsayar da yaƙin. Walakin lam yuflihu, amma ba samu nasara ba. Allah ya riga ya hukunta zai faru. Fa kana Talhatu yaqul, Talha yana cewa, ya ayyuhan nasu atansitun, ya ku mutane ba kwa ji, ku saurara. Fa asbahu la yunsitunahu, ba sa ma sauraron shi. Fa qala, sai ce, uffin uffin, tir tir, farashu narin wa zubbanu tama'in. Farash irin ƙwaro ne da yake faɗa wuta. To kamar ƙwarin da suke faɗa wuta, faɗa wuta, in ka kunna wuta ai kamar Allah Allah yake faɗa. To waɗannan kuma haka kuke. Zubbanu tama'in shine kudaje masu kwaɗayi, in ka ajiye abu kuda yana bi, kana kore shi yana bi kan. To sai mata su ce, wannan wani irin mutane ne haka, ina ƙoƙarin tsayar da ku kuna afkawa a ciki. Wa Aliyun yamna'uhum, shi ma Aliyu yana can yana hana su. Wala yarudduna alaihi, ba sa ma mayan masa, ba sa ma kallon shi. Wa arsalat Aisha to Ka'ab bin Saurin, idan wannan Aisha ta samu wani mutum Ka'ab ibn Saurin, ta aika shi bil mushaf, ta ce riƙe alqur'ani liwaqfil ma'araka, dan a tsayar da yaki, yana daga alqur'ani, ku zo mu koma alqur'ani mu sasanta kanmu, ku zo mu koma alqur'ani mu sasanta kanmu. Farashaqahu saba'iyuna bin nibal, sai waɗannan mutanen Abdullahi bin Saba suka buɗe mai kibau, rashaq, suka dinga jifan shi, shine arrashqu, harbi, hatta ardahu qatila, suka kai shi kasa, shi wannan wanda na Aisha ta tura. Wa zalika anna al-harba wa iyaz billah, mala ya ce domin yaki, Allah kiyaye mu, idan ishta'alat, idan ya kama, la yastati ahadun an yuqifa, ba ne sai tsayar da shi. Wa qad zakara al-Bukhari abiyatan min ash-shi'r, Imam al-Bukhari ya ambaci wasu baitoci na waƙa cikin sahihin littafin sa, cikin babin da ya babul fitina allati tamuju kamawjil bahr, kamar yadda malam ya kawo a ƙasa. Gabani ya ka hadisi na 796, ya kawo wannan baiti Limri al-Qais, na Imri al-Qais, da yake cewa al-harbu awwalu ma takunu fatiyatan tas'a bi zinatiha li kulli jahuli, hatta idha ishta'alat wa shabba diramuha wallat ajuzan ghayra zati halili shamta'a.
Yunkaru launuha wa taghayyarat makruhatan lishammi wat taqbili. Wannan mawaƙi yana sifata yaƙi, yana sifata fitina. Yace alharbu, shi yaƙi, awwalu ma takunu fatiya. Farkon yaƙin sai gan shi kamar wata budurwa ce. Fatiya ita ce shabba, kamar wata budurwa, son kowa kin wanda ya rasa farkon yaƙi. Tas'a bi zinatiha, tana tafiya da kwalliyarta, li kulli jahulin, ga duk wanda bai san me yake ciki ba. Budurwa kyakkyawa ta yi kwalliya, son kowa kin wanda ya rasa, ka kowa sha'awa ta zai dinga yana gaggawa ina ma ta zaɓe shi. To haka yaƙi yake farkon lamari, sai kowa ya dinga cewa ai kullun a ci gaba, ai gwara kaza, ai da akai, hatta idza sha'alat. Amma bai in yaƙin ya kama da wuta. Labazin alharbu a larabci ana iya annasa shi, ana iya kashe zamirin mace ko namiji. Shi yasa ce hatta idza ishta'alat, sai idan yaƙin ya ruru, wa shabba diramuha, wutar ta kama. An ce shabba diramuha ana nufin yarin caɓe. Wallat ajuzan, sai kaga ya juya. A can ya ce kamar budurwa ce, in sai ta koma ta zama tsohuwa, ghaira zati halili, wadda ba ta da miji, sai ta zama tsohuwa. Sai yanzu kowa ya gane ashe ba musiba ne. Shamta'a, wadda gashinta ya cakuɗe da furfura. Shamta'a shine wanda gashin sai ya ciccakuɗu ga furfura aka. To sai wannan budurwar da ake gani sai ta koma tsohuwa. Yunkaru launuha, duk wanda ya gani ma zai ce kai, wannan ai ba abin so ba ne, launin ta ma yana ki. Wa taghayyara, ta canza, makruhatan lishammi wat taqbili, ba wanda yake so ya shaki kanshinta ko ya sumbace ta. Yana nuna cewa farkon yaƙi wanda bai sani ba zai ta murna. Haka fitina take. Duk wanda ya san fitina baya murna in ta tunkaro, sai dai ta addu'a Allah ya sa ta zama alkhairi. Wanda kuma bai san fitina ba sai ta jin daɗi yana tsalle, musamman akan wani ake yi, ta tsalle yana cewa ai gwara haka, ai gwara haka, ai gwara haka. Sai kuma fitina tayo kan shi kuma sai ya gane ashe ba wannan bala'i ne. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Shaykhul Islam yana cewa wal fitna, fitina idza waqa'at, in ta faru, ajazal uqala fiha an daf'i sufaha, masu hankali sai su kasa riƙe hannun wawaye. In dai ta riga ta faru, shi nan masu hankali ba sa iya control din wawaye. Fasara al-akabir radiyallahu anhum ajizina an itfa'il fitna, sai manya manyan sahabban suka waye gari ba za su iya kashe wannan fitinar ba, wa kaffi ahliha, su kame hannun masu yinta. Wa hadha sha'anul fitan, haka duk fitinu suke. Shi sa ba a san fitina ta da hankali. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron wata fitina, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba za ta samu wanda suke zalunci su kadai ba. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani haƙiƙa Allah mai tsananin uquba ne. Ana Allah yana nuna mana fitina ba in ta zo ba ta tsaya kan wanda ya jawo ta, kowa tana hada da shi. Akwai abin da ya yaɗu bakin mutane cewa wai manzo Allah ya ce fitina bacci take, Allah ya la'anci wanda ya tada ita. Wannan ba hadisi ba ne, ba bai inganta a hadisi ba. Sai dai ko a ce magana ta hikima kan babu shakka ba a santa da fitina, kullum kwantar da ita ake so. Duk abin da zai zama fitina to kwantar da shi ake so, ba a san fitina. Sai malam ya ce waqa'atul jamal, shi wannan yaƙin na raƙumi, abin da yasa ake ce mai waqa'atul jamal, na Aisha tana kan raƙumi aka yi shi. Za mu zo mu yi bayani ta yadda ƙarshe ma ba a iya tsayar da yaƙin ba sai da aka soke raƙuminta ta faɗo a kai. Saboda in dai tana kan raƙumin jama'ar ta suna gani, to sun ce sai dai su ƙare wajen kare ta. To sai jana Aliyu da ya ga abin ya yaƙi wannan, sai ya sa wasu suka soke raƙumin. Tana kan haudaji, aka ɗauke haudaji in aka shigar da ita cikin gidan wani. Daga nan ya ɗora ta mai da ita garin Makka. To sai ake kiran yaƙin da waqa'atul jamal saboda raƙumin da take ciki. A can baya kuma karanta yadda shi a suke mata zambako, suna cewa tajammalti tabaghalti walau shi'ti tafayyalti, ce kin hau raƙumi, kin hau alfadara, dama kin ga dama tafayyalti giwa zaki hau. Wai suna zaginta wannan hawa raƙumin da ta yi, ta je ta yaƙi sai jana Ali da jama'arsa. Sai yake cewa to wannan yaƙin ya ba da sana ta 36 min al-hijra, shekara 36 da hijira, ai fi bidayati khilafati Ali, farko farkon khalifancin Sayyidina Ali. Bada'at ba'da zuhur, yaƙin ya bara bayan azhar, wantahat qabila maghibi shamsi min al-yawmi nafsi, dab da rana za ta faɗi yaƙin ya kare. Kana ma Ali na 10,000, Sayyidina Ali yana tare da mutum 10,000. Wa ahlul jamal kana adaduhum ma bainal khamsati was sittati alaf, su mutanen Jamal ɓangaren na Aisha kenan, su ma adadin tsakanin 500 zuwa 6,000 zuwa 5,000.
Warayatu Ali kanat ma'a Muhammad bin Ali bin Abi Talib, tutar jama'a Sayyidina Ali tana hannun Muhammad ibn Ali bin Abi Talib. Warayatu ahli Jamal, tutar mutanen Jamal ma Abdullahi bin Zubair, tana gurin Abdullahi bin Zubair. Utila fi hadha al-yawm kasirun min al-muslimina, an kashe wannan rana da yawa daga cikin musulmai. Akwai ruwan da suka ce 20,000, wasu suka ce 30,000, wasu suka ce, amma magana bi inganci ba su fi 5,000 ko 6 ba wanda aka kashe. Wa hiya fitnatun sallama Allahu tabaraka wa ta'ala minha suyufana. Mala ya ce fitina ce da Allah ya kuɓutar da takubban mu, mu ba ma nan akai. Wa nas'alullaha lahum ar-ridwana wal maghfira, muna roƙon Allah ya yarda da su ya kuma yafe musu. To dan kan mu cinye lokacin ba mu yi tafsirin ba, mu koma cikin tafsiri dan mai tafsirin abin da ya faru. Mun dai yi bayanin cewa waɗannan sahabbai garin Makka suka tafi da Talha da Zubair bayan an yi wa Sayyidina Aliyu mubaya'a, suka nemi izinin suka tafi. Daga can kuma suka yi niyyar su tafi Basra. A nan mun karanta cewa Ya'la bin Umayya ya taho da Abdullahi bin Amir. To shi Ya'la ɗin ma ya zo da dukiya mai yawa, ya zo da raƙuma wanda suna cewa ya kai raƙumi guda 400 da ya zo da su. Ya zo da rindina, dukkan su wannan rindina ɗin sun zo sun haɗu da jama'a Sayyidina Talha da Az-Zubair. Mun faɗi cewa abin da ya sa suka yi wannan cewa su tafi zuwa Basra shine saboda ba nufin su yaƙi Sayyidina Ali bin Abi Talib ba, suna ma nufin su je can dai a kamo waɗanda suka kashe Sayyidina Usman da a kashe su. Kuma suna ganin Madina gari ne mai daraja, mai falala, bai kamata a je can a ce za a yi waɗannan abubuwa ba. To wannan shine dalilin su na zuwa a wancan gari. Na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, akwai abin da ya faru da ita a hanya ana tafiya, wanda zaka je Shi'a suna zaginta da shi. Ana cikin tafiya zuwa Basra sai wani abu ya faru wanda har ya sa ma ta yi shakka, ta yi niyyar ta dawo. Ta tuna wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin da aka je wani guri da daddare aka je gurin, sai ta ji karnuka na haushi. Sai tambaya ina ne nan? Sai aka ce ai wani guri ne da ake kira Hau'ab, gurin akwai ɗan tafkin ruwa, ma'u Hau'ab. Ana faɗar haka sai ta tuno, ai ko ta ji wata rana manzon Allah ya ce wa matansa laita shi'iri. Manzon Allah ya ce kai cona. Manzon Allah ya ce ban sani ba. Ayyatukunna sahibatul jamal, wace ce cikin kuma abociyar raƙumi cikin matana? Takhruju fa yanbahu kilabu Hau'ab, za ta fita wata rana karnukan Hau'ab sai mata haushi. Yaqtatilu an yaminiha wa an yasariha qatla kasira, ko yuqtatalu an yaminiha wa an shimaliha wa an yasariha qatla kasira, kuma damanta da hagunta za kashe mutane da yawa. Summa tanju ba'da ma kadat, sannan za ta tsira bayan ita ma ta kusa ta afka cikin wannan a kashe ta. Wace ce haka zai faru da ita? Haka manzo Allah ya faɗa. Haka manzo Allah ana zaune da matan sai ya faɗa. To Nana Aisha ana zuwa gurin ta ji haushi, ina ne nan? Sai aka ce Hau'ab. Sai ta tuna wannan hadisi, sai ta istirja'i, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta tsayar da raƙuminta, sai ta niyyar ta koma garin Makka ko ta Madina. Sai da ta zauna kwana ɗaya ko biye da wannan a gurin, ba ta yi gaba ta ba, tana shawarar ta koma. To a lokacin Talha da Zubair da ɗan ɗan uwanta Abdullahi bin Zubair suka yi ta ƙoƙarin kadda ta bar ra'ayinta na farko, ma'ana ta daure a ci gaba da tafiya. Suka ce abin da yake tsoro ba zai faru ba, ba za a je a yaƙi ba, ba yaƙi muka tau ba, wanda yake gwada cewa ba sun to da niyyar yaƙi ba ne. Suka ce mata abin da yake tsoro ba zai faru ba. Suka ce mu abin da muke so, idan kin je kina da matsayi a zukatan musulmai da muminai, idan suka ganki sai Allah ya daidaita tsakanin mutane da ke. Idan yake magana sai kowa ya saurara saboda matsayinki. A wata riwaya ma da Nana Aisha ta zo wannan ruwan da daddare, ta ji haushin karnuka, ta ce wani ruwa ne? Aka ce ma'u Hau'ab. Sai ta ce komawa zan yi. Sai suka ce mata bal taqdamina fayarakil muslimun, ki je musulmai su ganki, fa yuslihu Allahu zata bainahum, sai Allah ya daidaita tsakaninsu. Shine abin da ta faɗa. To ana abin da nake so mu gane, ma zaginta suna cewa dan me bata koma ba. Na ɗaya, ai manzo Allah a labarin da ya bari ya nuna gashi ma abin da zai faru, yuqtatalu Ko yuqtalu an yaminiha wa an yasariha. Ya za ya Allah ya hukunta abu kuma wani abu ya warware shi? Shine kaddara ta riga fatan. Da haka ita ta yi fatan ta koma. To amma tunda Allah ya kaddara, kamar Sayyidina Husaini ne, kun ga aida zai tafi Kufa, ba irin abin da manyan sahabbai ba su yi ba kan kai ya tafi. Har wasu kuka suka yi, wasu suka bi shi har bayan gari. Amma da yake Allah ya kaddara, ai duk bai ji ba. Inda Allah bai kaddara ba, da sun wannan shikenan sai ya ce eh gaskiya ne, sai ya dawo. Amma da Allah ya kaddara din, sai da ya tafi. To ita ma na Aisha, ai abin Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara zai faru. Shi yasa da ta ji haushin, ta yi niyyar komawa, amma na manya manyan sahabbai suka ce ba fa yaƙi zan ba, ba zubar da jini zan ba, matsayinki na ummul mu'minina, duk inda kika tsaya musulmai suka ganki, abin da aka faɗa za a samu sulhu. Kun ga wannan kyakkyawan niyya ce a cikin zuciyarta. Dan haka sai ta tafi. Ana akwai ruwayoyi kamar yadda na faɗa na ƙarya da suka nuna cewa ai an ma ji wannan su Talha suka yi mata ƙarya. Haka wasu ruwayoyi suka zo na ƙarya, wai suka tara mata ma manya-manyan mutane suke ta rantsuwa da ƙarya cewa ma manzo Allah bai faɗi wannan ba, kuma nan ma ba ma uhau ba ne, nan ma ba ma shi ba ne, ba gurin ba ne. Wannan suka ne ga sahabban manzo Allah. Su ba su ce mata haka ba, su sun dai gaya mata ga nufin su shine a je a haɗu a daidaita. Dan haka suka ƙarfafa mata gwiwar ta tafi. Da ta je, abin da suke ta ƙoƙari da Talha da Zubair da Nana Aisha sun isa Basra, sun sauka wani gefe, suka aika manya-manyan ƙabilun cikin wannan gari cewa su zo a taimaka a kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman. Kuma da yawa daga cikin musulmai, kamar yadda muka faɗa, na Basra, suna da wannan nufin cewa lallai suna ga za su tsaya a bijinin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma suna ga duk da cewa da yawa daga cikin suna ganin wannan aikin khalifa ne, to amma tunda suka ji ga manya-manyan sahabbai wanda aka yi musu shaida da aljanna sun fito, ga uwar muminai wadda ta fi kowa ilimi da sanin addini, sai suka ga cewa to ai wannan abin da suke nema su zo tsaya tare da wannan jama'a din daidai ne. Ko kai ne zaka ce ga Nana Aisha, ga Talha, ga Zubair sun zo sun ce ku zo a yi abu kaza, waye zai ja baya? Da haka sai suka to mutane suka goya musu baya. Bayan ma'ana an zo an taru a wannan guri, mutanen Basra sun fito da sauransu, sai kamar yadda malam ya kawo, sai jina Ali bin Abi Talib da ya ji labarin da abin da ya faru, shi ma ya baro garin Madina. To a nan ne sai wannan mutumin ya fito ya tari sai jina Talha da Zubair da jama'ar su, aka samu wannan yaƙe-yaƙe da ya faru a tsakaninsu. Wannan abin da ya faru ya faru wanda aka fara yi da farko a kashe mutane, sai dai sun ci nasara a kansu, ba su iya cin galaba a kan jama'a Talha da wannan ba, wanda muka ce shine ma'arakatul Jamal as-Sughra. Sayyidina Aliyu ya fito da labari ya je masa, sai a garin Madina sai tara sai huɗu ba, ya kwadaitar da mutanen Madina kan su fito tare da shi. Manya-manyan sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke manya sai suka ja baya, suke ganin ba za su shiga wannan abin ba, tunda can sun ji cewa akwai Talha, akwai Zubair, akwai Nana Aisha, kuma faɗa ne da za a tsakanin musulmi. Sai suka ja baya suka ce ba za su bi Sayyidina Aliyu ba. Sayyidina Aliyu da ya fito sai ya ɗora Sahal ibn Hunayf a garin Madina, ya ce ka zama madadina, ka zama khalifa bayana. Maka kuma ya aika Kusam ibn al-Abbas, ya yi canjin shi da Abu Qatada al-Ansari. Shikenan da suka fito suka taho, waɗanda ba su fito ba irin manya-manyan sahabbai akwai irin Sa'ad bin Abi Waqqas, irin Abdullahi dan Umar, irin su Abi Mas'ud al-Ansari, irin su Abu Musa al-Ash'ari, Muhammad bin Maslama al-Ansari. Waɗannan manyan sahabbai suka ce ba za su shiga wannan fitinar ba. Dan haka su ba sa bayan wannan, ba sa bayan wannan. Abdullahi bin Umar shi Makka ma ya tafi, sai ya gudu garin Makka. Lokacin ma da ya ji Ali bin Abi Talib yana ƙoƙarin ya naɗa shi gwamna a Sham, sai ya gudu ya tafi garin Makka. Usama ibn Zaid shi ma bai fita ba, bai bi Sayyidina Aliyu ba a wannan tafiya. Da haka dai a lokacin duk suka ja baya, sai zamana sai wasu daga cikin sahabbai da kuma wasu daga cikin tabi'ai suka bi Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib. Abin da ya hana suna ganin faɗa ne tsakanin musulmi, kuma fitina ce ta farko da za ta faru, da haka ba sa so ya zama sun shiga, sai suka nisance ta.
Abdullahi bin Salam, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi ƙoƙarin ya hana Sayyidina Ali ya fita. Ya zo ya samu Sayyidina Ali lokacin ya shirya, ya nuna masa yana ji mai tsoro, ya nuna shi me ya ce, ba na son ka je Iraki, ina tsoron kada takobi ya same ka. Kamar yadda na ji wata riwaya da ke gwada cewa maza Allah gwada in ka bar wannan gari na mimbarinsa ba za a ƙara dawowa har abada, da haka ina ji maka tsoron kada ka fita. Amma sai jina Aliyu wanda suke tare da shi cikin mutanen Basra, kar ku manta a wanda suke cikin jama'a sai jina Aliyu ba akwai wanda su suka kashe sai jina Usman, da haka su suna cikin jama'a shi, suna kuma tare da shi, banda wanda suka koma gidajensu. Da haka su ma ba za su sai jina Aliyu ya zauna ba kuma ya gamsu da abin da Talha da Nana Aisha suke nema. Saboda haka su za a kashe. Da haka su ma suna iza wuta din, suna tare da shi, suna ganin cewa ai kamata yi kada ya tsaya, shi ma ya fita. Da haka wannan ya karfa sai jina Aliyu, shi ma ya fito da jama'arsa, ya zo ya sauka wani guri da ake kira Rabza. Da ya zo ya sauka, sai ɗan shi Alhassan sai ya tashi yana kuka, yana baƙin ciki da abin da ya samu musulmi, yadda aka rarrabe, yau ga wasu a can ɓangare, ga wasu a nan ɓangare. Yake cewa sai jana Aliyu, dama a guri kaza na ce kada kai kaza. Yana dai kamar faɗar cewa shi da an bi ra'ayinsa da haka bai faru ba. Da haka sai shi ma ya nemi irin abin da Abdullahi bin Salam ya nema, cewa sai jana Aliyu ya haƙura ya koma, kada ya je Iraki. Amma sai jana Aliyu ya kiya, ya ce zai je, shi yana ganin dole a je a kashe wannan fitina din, saboda shi ne khalifa, idan ya batta ba san inda za ta je ba. Da haka kuma yana ganin wannan jama'a da suka fito kamar sun zama sun yi tawaye, wanda kuma da ya saba khalifa a shari'a, shari'a ta ba da damar a yaƙe shi. Da haka shi sai yake ganin cewa har a wata riwaya yake cewa innahuma law kharaja ala Abi Bakrin aw Umara laqatalahuma. Waɗannan mutane da suka fito suka haɗa rindina, da zamanin Sayyidina Abubakar suka ko Sayyidina Umar, sai ya yaƙe, sai sun yaƙe su. Da haka ni ma ba zan ja da ba, sai na yaƙe su. To wannan matsayi da Sayyidina Ali ya tsaya a kai, haka ya dage. Waɗannan sabbin irin su Abdullahi bin Salam da ɗan shi sun yi ƙoƙarin su saukar da shi, amma dai ya kafe cewa shi ma zai ci gaba da yi. Da haka Sayyidina Ali ya aika mutanen Kuba cewa yana neman taimakon su. Ya aika Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq da Muhammad ibn Ja'far cewa su je Kuba su tomai da jama'a da runduna da mutane. Da suka je, sai mutanen suka ƙi biyo su, mutanen Kuba suka ƙi biyo su, saboda Abu Musa al-Ash'ari shine gwamna a lokacin, shi kuma ya gaya mutane kar ku shiga wannan fitina din. Sai mutanen Kuba suka to a nan ne Sayyidina Ali bin Abi Talib sai ya aika Hashim ibn Utba ibn Abi Waqqas cewa tunda waɗancan sun kasa cin galaba, sai ya aika waɗannan da Hashim ya je ya tome da waɗannan mutanen Kuba. A rage abin. Shi ma da ya je bai ci nasara ba. Da haka da ya ga abin bai ci nasara ba, to a nan ne ya aika Ammar ibn Yasir. To Ammar ibn Yasir da ya je, shine yake cewa mutanen Basra, a mutanen Kufa, inna Aisha wallahi inna hala zawjatu nabiyyikum. Yace tabbas da na Aisha matar annabinku ce, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da lahira, inji Ammar ibn Yasir. Yana gaya mutanen Kufa yana so su shigo rundunar Sayyidina Ali. To amma su suna kallon a gefe ga Talha, ga Zubair, ga Nana Aisha, ya za su shiga wannan runduna a faɗa da waɗancan? To amma Ibn Yasir jeje sai ce tabbas matar annabin ku ce duniya da lahira, walakin Allah abtalakum, amma Allah ya jarrabe ku, liya'lama iyyahu tuti'una am hiya. Allah ya jarrabe ku dan ya ga wa za ku yi wa da'a, shi za ku bi shi Allah da ya ce ai a zama tare da shugaba da khalifa, ko ita za ku yi biyayya. To ya ga musu irin wannan maganganu, sai suka ga ba laifi, sai suka fito suka mara wa Sayyidina Ali bin Abi Talib baya da rundunarsa. To daga nan bayan an zo, kamar yadda malam ya kawo, an yi ta ƙoƙarin a yi sulhu a daidaita kamar yadda malam ya kawo. Wannan rinduna su tura mutane, wannan ma su turo, a haɗu a tattauna, wanda daga nan ne kuma waɗannan mutane saba'iyya da suke cikin wannan rundunoni guda biyu suka cewa in an daidaita to babu shakka abin zai ƙare a kansu. Da haka daga nan yaƙi ya faru. Inda za ka daɗa gane cewa abin fitina ne, ƙabilun da suke cikin kowace runduna Kusa za ka samu kabila ɗaya ta rabe biyu. Misali yanzu cikin rundunar Sayyidina Ali bin Abi Talib akwai kabila Rabi'a, Bakar bin Wa'il, akwai ma'ana a wasu daga cikin kabilar Abdul Qais da sauransu. A kabilar da cikin kabilan da suke bayan Sayyidina Ali akwai Hamdan, akwai Himyar, akwai Ash'ariyuna da Azdi da Kinda. Waɗannan duk sun zo daga Yaman, duk kabilun Yaman ne, da Bakar bin Wa'il da Taghlib da sauran ƙabilu. Haka nan ƙabilun da suke cikin rundunar Talha da Zubairu su ma akwai waɗannan ƙabilu ɗin. To ta nan za a gane abin fitina ne kuma jarraba ce ta Allah maɗaukakin sarki. Domin da abin an gina shi kan ƙabilanci, da ƙabila ba za ta rabu gida biyu ba. A ce Hausawa a can, Hausa a nan, da duk Hausa su zama gida ɗaya, tunda an gina shi kan ƙabilanci. To sai ya zama a abu ne da aka gina shi akan kowa yana ganin abin da yake kai daidai ne. Wannan ne hikimar da ya sa malamai suka ce ijtihadi ne. Domin in ka bi tafasilin hakikanin yadda abin ya faru, ba ka da abin da zaka ce illa ka ce ijtihadi ne sahabbai suka yi, ba san zuciya ba ne, musamman manya-manyan sahabbai, Allah ya kara musu yarda. To haka bayan an yi ta ƙoƙarin sulhu bai faru ba, daga nan yaƙi ya faru na farko da aka yi da na biyu da aka yi, wanda da yaƙin ya kai yaƙi, labari ya je wa Nana Aisha fa ga abin da ya faru. Sai ta fito, tare da ita akwai kabila Azdi sun kewaye ta, da wani mutum da ake kira Ka'ab ibn Saur, wanda ta bashi Alkur'ani kamar yadda muka karanta a nan, ta ce je ya daga da mutane tsaye da yaƙi. Yanzu yaƙi ya riga ya rincaɓe. Ta fito, tana fitowar da ta yi don mutane su ganta su kuma daina yaƙi ɗin su ji maganarta. To amma ina, mutanen sai jana Ali su ma sun dirbabo kuma sun to ba ja da baya. Da haka sai zama yaƙi aka yi ta yi ya rincaɓe. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta zo da yaƙi ya zo yaƙi, lokacin da Nana Aisha ta zo sai ta fara addu'a kan wanda suka kashe Sayyidina Usman. Su sauran runduna suna amin. Tana yin addu'a, Sayyidina Ali ya ji, ya ce me suke yi? Ce addu'a suke kan mummunan addu'a kan wanda ya kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Ali ya ce Allah ka la'anci wanda ya kashe Sayyidina Usman a duk inda yake. Ma'ana shi ma yana tare da su akan wannan addu'a. Yaƙi yayi yaƙi har aka wayi gari kibau sun zama ta ko'ina. Masu riwaya suna cewa har ya kai duk inda zaka taka kibiya ce ko mashi a ƙasa. Da haka yi zamana abin da ya kai matsayin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai jina Aliyu da ya ga ɗanshi yana kamar son ya ja da baya, Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib wanda yake riƙe da tuta, sai jina Ali ya daga ya riƙe ta, sai jina Aliyu da kanshi. Nana Aisha tana kan raƙumi, mutane suka zo suka kewaye wannan raƙumi din don su kare Nana Aisha. Hauda inda take kai, dan darbukar da aka yi mata wadda take kai, saboda yadda aka dinga harbin gurin da kibiya, sai da waye gari kamar jikin bushiya, ko ina kibau ne a jiki, a ya makale a jiki. Da haka da mutane suka ga yadda ake harbin raƙumin Nana Aisha da yadda take kai, sai suka gaba ɗaya suka tattari gindin gurin don su kare Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To daga nan fa yaƙi yayi yaƙi, abubuwa yayi ta tafiya har tsanani ya faru. Nana Aisha ta shiga wani irin yanayi na damuwa, domin ita bata zo da niyyar yaƙi ba kamar yadda muka yi bayani. Ya zama an kashe manya-manyan mutane kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka fada na kuskure, Allah ya gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا.